Baya daga waccan tafiya ta Wamakko zuwa wannan tafiya ta Distinguished Sanata Ibrahim Lamido. Na ji daɗi sosai, ni ma ina da wannan intention, ina da wannan ƙuduri a raina, saboda wannan tafiya ba tafiya alkhairi ba ce, babu albarka a cikinta gabaki ɗaya, saboda aƙalla an shekara 10 da buɗe wannan masallaci.
Shak Malam Abdul Quddus kenan, ladanin masallacin Sanata Alu Magatakarda Wamakko da ke shiyar Ƙofar Kware a jihar Sokoto, wanda ya bayyana sauya shekarsa daga tafiyar Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko zuwa tafiyar Sanata Ibrahim Lamidon Isa, mai wakiltar yankin Sokoto ta Gabas a Majalisar Dattawan Najeriya. Malam Abdulkudus Bello ya bayyana hakan ne a garin Sidingo da ke mazaɓar Gide da Gajara a ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni a lokacin da ake bikin karɓar wasu jama'a 5,000 da suka sauya sheƙa daga tafiyar gwamnatin jihar Sokoto zuwa tafiyar Sanata Ibrahim Lamidon Isa da ke wakiltar Sokoto ta Gabas a Majalisar Dattawan Najeriya. Usman Muhammad Ziko da kuma Zayyanu Mani Mai Nama Sidingo, waɗanda su ne jagororin ayarin 5,000 da suka sauya sheƙar, sun kuma bayyana dalilin su na sauya sheƙar tare da abin da ya sa suke ƙoƙarin biyar Sanata Ibrahim Lamidon Isa ɗin. Shi ma da yake tsokaci, Zakariya Muhammad, wanda shine sakataren Lamidon Isa Foundation, wanda ya ce jajircewa da kuma hoɓɓasar Sanata Ibrahim Lamidon Isa ya sa ya sauya sheƙa daga tafiyar gwamnatin zuwa tafiyar Sanata Ibrahim Lamidon Isa ɗin domin amfana da roman dimokuraɗiyyar. Da yake karɓar ayarin mutum 5,000 da suka sauya sheƙa daga tafiyar ta gwamnatin zuwa tafiyar Sanata Lamido, Sarkin Yaƙin Lamido Abdul Tamaji, wanda shine jagoran tawagar Sanata Lamidon Isa ɗin da suka karɓi waɗanda suka sauya sheƙar, ya ba su tabbacin biya musu bukatunsu tare da tafiya da su 100% ba tare da wariya ba. Tawagar ta Sanata Ibrahim Lamidon Isa ɗin sun yi kira da a yi fatali da zargin cewar Sanata Ibrahim Lamidon Isa ya sulhunta da gwamnatin jihar Sokoto, wanda suka ce san ba a yi sulhun ba kuma ba za a taɓa yinsa ba. Nuhu Abubakar Damboa, labarun Amhar TV.